Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci da kan zo muku a wannan gidan rediyo na Rediyon Tarayya Kaduna. Sunana Abba Zayan, kuma kamar kullum muna tare da babban malaminmu alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, wanda alkali ne na kotun lardi da ke Makera Kakuri, Kaduna. Dai ana tare da mu, wannan shiri mukan tattauna ne musamman ma akan kimiyya da fasaha da ta shafi addinin musulunci, ko kuma yadda musulunci yake kallon kimiyya da fasaha da kuma gudunmuwar da musulunci ya bayar. Sai in ce muna yi ma malam barka da zuwa. Allah shiga malam, assalamu alaikum.
To, amin wa alaikum salam, jama'a barkamu da wannan lokaci.
To Allah gata malam, wancan sati da muka fara tattauna akan duniyar ƙasa, ka yi bayani akan yadda duniyar take da suka taso, akwai Laurasia da kuma Gondwana, yayin da kai mana bayani cewa duniyar mu ƙwallo ce, amma aka raba ta biyu inda aka samu Laurasia da Gondwana, har ka kawo inda ake samun wannan ita kanta duniyar tamu aka sake faffasa ta zuwa gida shida, wato continents, nahiyoyi, a inda kai mana bayanin nahiyar Asia, haka kawo ƙasashen da suke, kai mana bayanin Afirka, haka kawo ƙasashen da suke ciki, kai mana bayanin Europe da ƙasashen da suke ciki, wato Turai. A yau a nan ne Allah shi ta malam za ka ɗora domin ka kawo mana sauran nahiyoyin da suka rage a wannan shiri.
To, alhamdulillah, kamar yadda muka ce dama malamai sun kasa nahiyoyin zuwa shida.
Na'am malam.
Haka muka faɗa tun farko. To akwai fa wanda suka ce biyar ne.
Wasu ma suna cewa bakwai ne.
Eh, wasu sun ce kuma fiye da haka, da wasu suna ganin ma Australia nahiya ce daban. To kuma wasu da suka ce su biyar ɗin nan ne, su suna son ne su haɗa America ta Arewa da America ta Kudu, su ce nahiya guda ce kawai.
Tunda duk area ɗaya ne.
Eh, saboda haka su suna son su haɗa wannan Amerikokin guda biyu, su mai da su Eh, nahiya ɗaya.
nahiya ɗaya.
To amma mu nan mun kasa shida saboda su ma akwai malaman da suka fassara haka. To shine za mu shiga nahiya ta huɗu. Nahiya ta hudun ita ce kuma North American Continent.
Haka ma.
North American Continent, nahiyar Amurka ta Arewa. Suna cewa da Larabci Karatu Amurka a Shimaliya. Karatu Amurka Shimaliya. To Amurka ta Arewa ɗin nan tana sama.
Ita.
Arewa, eh. A Amurka ɗin. Kamar yadda aka faɗa, to tana arewa ne. A cikin map, a cikin globe na duniya, wannan ƙwallon za a riƙa ganin ta sama can a sama.
Kamar Aluja.
Yawwa. To daga can ta faro. To ita ma suna da ƙasashe da ta ƙunsa. Irin su garuruwan su Canada, irin su Alaska, irin su Washington, irin su Cuba, wanda suka wasu kan ce Cuba. Irin su Puerto Rico, irin su Nicaragua, irin su Costa Rica, Panama, Jamaica da su Mexico.
Haka.
Da sauransu. To waɗannan duka suna nahiyar
Amerika ta Arewa.
Ta Arewa. Wasu ƙasashe ne, wasu kuma jihohi ne a cikin Eh.
A cikin Amerika. Tunda Alaska ai cikin Amerika.
Yawa.
Washington na Amerika.
Eh, Washington America take. Saboda haka waɗannan su ne wuraren da suke ɓangaren Amurka ta Arewa.
Arewa. Na'am.
Kaga nahiya ta huɗu kenan a cikin bayanan.
Nahiya ta huɗu kenan.
Eh, to muna da sauran nahiyoyi biyu.
Haka.
Shine nahiya ta biyar da za mu shiga, ita ce nahiyar Amurka amma ta kudu. Shine aka duba irin wannan globe ɗin za a ga ƙasa ne.
South America.
Eh, South America shine suke cewa South American continent, wato ƙaratu American Janubiya.
Haka.
Ƙaratu American Janubiya, nahiyar Amurka ta kudu. Su kuma nahiyar Amurka ta kudu ɗin nan suna da ƙasashe. Akwai irin su Brazil, irin su Venezuela, Colombia, Peru, Bolivia, Argentina da su Ecuador.
Haka.
To irin waɗannan ƙasashe su kuma su ne suka faɗa a nahiyar Amurka ta kudu. To wannan ita ce nahiya ta biyar daga cikin nahiyoyin da muke magana a kansu. Kaga saura guda ɗaya kenan.
Saura guda ɗaya.
To wannan guda ɗayan ita ce nahiyar Australia.
Nahiyar Australia suna ce mata ƙaratu Australia. Wato nahiyar Australia, Australian continent.
Haka malam.
To ita Australia za a ganta a kudu take a zane na duniya a globe daga ƙasa. Kuma za a ga an shata ta ne.
Kawai ƙwarai.
Eh, gefe guda aka shata ta.
Ɗan tsibiri.
Eh, kaman tsibiri.
Haka malam.
Haka ba ma kama ba, tsibirin ne sosai amma babba mai girma. To nahiyar Australia tana wannan, ita ka cokan nahiyar ita ce Australia, ita kuma ce kawai Australia. To ita ta yi iyaka da tekun Pacific a gabas, ta yi iyaka da tekun India a yamma, wato Pacific Ocean da kuma Indian Ocean. Sannan akwai tarin tsibirai ne da dama da suke wurin. Ita kanta tsibirin ne, a kuma tsakankaninta akwai ruwaye, akwai kuma wasu tsibiran a cikin Asiya ɗin da duwatsu masu yawan gaske. To irin tsibirai ɗin nan akwai irin tsibirin Tasmania wanda yake a kudu maso yamma. To wannan ita ce nahiyar Australia. Wannan nahiya ce mai zaman kanta da take, kaga ita ce nahiya ta shida. To wannan su ne nahiyoyin da suke duniyan nan gaba ɗaya. A yanzu duk inda wani mutum yake, ɗan adam da yake zaune a bayan ƙasa, to yana ɗaya daga cikin nahiyoyin nan. Kaga mu dai da muke Najeriya Muna nahiyar Afirka.
Muna Afirka.
To wannan su ne nahiyoyin da suke a bayan ƙasa. Wannan ƙasa bayan an yi Big Bang ta sauko. Yanzu muna kallon kawai nahiyoyin ƙasashe ne. To
Wannan a ilimin Orientalist kenan.
Duka ilimin ne biyu wannan.
Duka gaba ɗaya.
Eh, da ilimin gabashi ilimin yammaci, Eh, Oriental education da kuma Western education.
Da na kudu, na yammaci. Western education.
Duk haka ne.
Duk haka suke.
Eh, babu bambanci.
Ba inda aka samu akasi.
A ba inda aka samu akasi.
Kowa ya yi an yadda cewa duniya ga inda take.
Kowa ya yarda waɗannan ƙasashen suna nan. Kuma an yadda da wannan rabe-raben. Sai dai inda muka ɗan kawo bambanci, wasu ce misali Amurka ta kudu da Amurka ta arewa, su ce ai nahiya guda ce.
arewa.
Amma dai ƙasashen suna nan. Saboda haka mun faɗi ƙasashen da suke ɓangaren kowa.
Wasu daga ciki ba?
Eh, wasu daga ciki. Saboda haka kowa ya yarda da waɗannan da kuma waɗannan ƙasashen.
To Allah shiga malam, bayan da aka yi wannan sai me kuma ya faru? Bayan da aka samu rarrabuwar cewa akwai nahiyoyi.
To bayan nahiyoyi, kaga wannan muna taɗin ƙasashe ne da suke zaune a kan tsaurin ƙasa, tsandaurin ƙasa. Ai masana ilimin geography suna cewa ruwa ko a ƙasan da muke zaune, wannan ƙasan da muke zaune a kanta Eh, to ruwa ya fi ƙasan yawa.
Inda ke da tsaurin.
Shi ruwa ba? Ruwa wannan na teku ya mamaye filin ƙasan fiye da tsandaurin ƙasan da muke kai. Har wasu ma suka ce to kashi nawa ne cikin 100? Sai suna ganin cewa kashi 70, wasu ce a'a, kashi 71 na ƙasa da muke kai ruwa ne. Kashi 30, wasu ce a'a, kashi 29 ne. Kashi 29 shine kawai tsandaurin ƙasa da mutane suke zaune a kai.
Tsandaurin ƙasa.
Su ne inda ƙasashen nan muka ambata.
Amma duk sauran ruwa ne.
Ya, amma duk sauran ruwa ne.
To wannan kam abin da yasa na tambaye ka ɗazu na ce ilimin nan na gabashi ne ko na yammaci?
Duka ilimin biyu ne.
Ina musulunci shi me ko dukkan yawwa?
Duka ilimin biyu ne. Da ilimin gabashi na musulunci kenan.
Ya yarda da abin da
ilimin yammaci na turawa kenan. Duka kan cewa Haka nan ne.
sun yarda da abin da masu geography suka kawo. Na'am malam.
Dama ka san ai a baya da muke rabe-raben a darussa. Mun kawo geography.
Geography.
To fa geographers ɗin nan muna da su da dama ne. Akwai na masu ilimin gabashi wanda ke zaka samu musulmai da yawa. Akwai Al-Idrisi wanda ya zo tun a ƙarni na uku ne na hijira.
Bayan manzon
Akwai su Yaqubi. Akwai Abu Huraira kan shi, Imamu Abu Huraira tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma geographer ne.
Shi ma yayi tabo ilimin geography. Amma wata rana za mu zo irin abubuwan da ya kawo na shi ɓangaren ilimin geography. Akwai su Abdullahi bin Abbas. To ga su irin su Newton da suka zo a karni na 17 da his law of motion, irin su Copernicus wanda duk mun bayanin A baya can.
Mun yi bayanin.
To waɗannan duka sun taru akan irin wannan ilimin. Kai ma akwai ilimi na kwanan nan da wani malami Dr. Zaglul An-Najjar da ya gabatar da lecture a University of Australia.
Na'am malam.
Yana cewa shi yana ganin kashi 29 ne ma kawai na tsandaurin ƙasa da ake zaune a kai.
Sauran duk ruwa ne.
Sauran duk ruwa ne.
To ina duwatsu suke ina?
Za mu zo wajen maganan duwatsu nan gaba kaɗan, za mu zo maganan duwatsu. Mu gano ma su ma duwatsu da ya suke.
Saboda haka yana ganin ruwa ne kawai.
Gaba ɗaya.
Eh, sannan shi kasan ma ya ci gaba da ƙarin bayani, yana cewa shi tunda yana gabatar da lacca ta kimiyya irin da ta shafi na musulunci da kuma kimiyya na duniyan yammaci. Yana cewa a ƙur'ani ma da muke gani, yana cewa kashi huɗu, in ka raba ƙur'ani kashi huɗu, to kashi ɗaya daga cikin huɗu ɗin yana magana akan kimiyya ne, science.
Kashi ɗaya a cikin huɗu.
A cikin hudun yana magana akan kimiyya ne, science. Sannan kashi uku shine yake magana akan wasu fannoni daban. Ni ma ni ina ƙarawa, ina cewa Allah gafarta malam, ai ma ya wuce haka nan. Domin in ka lura muka yi extending ɗin meaning na science, to ai abin da Ƙur'ani yake magana bayan science ɗin ya ma wuce gaba da science ɗin, shine metaphysics ɗin nan. Ilmu mawara a ɗabi'a.
Ilimin mawara ɗabi'a ko?
Eh, ilimin gaba da ɗabi'a ba.
Na'am.
Ai Ƙur'ani ya yi bayanin su sosai. Za mu zo nan gaba muna kawo ayoyi da abubuwan da Alƙur'ani ya magana, wanda yake ya shi bayan science ne, an wuce science ɗin. An ji abin da shi Rabbul Ibadin ya sani, amma ya ba mu bayani, shine za mu yi bayanin da ya
To Allah shiga ta malam. Satutukan da suka gabata ka yi wani bayani lokacin da aka yi Big Bang Theory, cewa abin da ya kasance ko yake kafin duniya shine duhu. Saboda da aka zo duhu dama yana nan kafin haske. Sai da duniya ta fashe aka Big Bang Theory, abu ya watse, sama ta yi sama, ƙasa ta yi ƙasa. Ita ƙasar da aka sako ta, na san wani zai tambaya, yawo take yi ko tana tsaye ne cak da turaku kamar yadda muke yawo haka, ba wani ba ka sanin motsin duniya, kawai kana dai ganin ta?
To, za mu zo ga nan in muka zo darasin ƙasa da yadda take juyawa. Wato, ai za mu zo mu ce, to wai shin a ilimin da aka ce ma planets, me ma ma'anan planets?
Na'am, planets ɗin gaba ɗaya.
Kalman Word ɗin planet, me ma'anan planets? Za mu zo mu gani. Kuma irin Greco-Latin derivational patterns ne. Saboda haka abin da ake nufi da planets su ne wanderers, masu yawo, halittu ne masu yawo. Ma'ana dukkan abin da za mu faɗa za ga suna motsi, suna yin wani abu. Za mu zo kowanne idan muka zo darasin ƙasa da yadda take aiki. Yanzu muna faɗin abin da ke ƙasan Eh, da yadda take juyawa, minti nawa, awa nawa, yaya ake, yaya rana, yaya dare, duk za mu zo.
Abin da ke ƙasan ne.
Har ranar ita ma in mun je za mu ga ita ma me take yi, ya take yi.
To yanzu muna maganar tekuna. Ana cewa tekuna sun ma fi ƙasa. Kamar yadda ka faɗi, wani malami kwanan nan ya ce kashi 29 ƙasa ne.
Kashi 71 duk ruwa ne.
Wannan ruwan a ilmance, a musulunci, me tasirin ruwan, yawan shi fiye da ƙasa?
To, Allah cikin ikonsa ya yi halitta yadda ya so ya yi halittar, amma ya nuna muhimmancin ruwa. Ga mashi yanzu muna yi ka fara kurɓawa.
Allah shiga.
Waje alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Ruwa muka sa da komi rayuwan shi sanadiyar ruwa ne. To ruwan nan Allah ya faɗi muhimmancinsa da yawa. Masu karatun ruwa ɗin wanda suke nazari akan ruwa, aka dinga gaya musu ruwa da muhimmancin shi. Water is life, water
sustains life,
water is this, water is, saboda muhimmancin ruwa. Har ana ganin ma ruwa baya da abokin gaba. Saboda haka ruwan nan shi ne kuma addini ya sayo shi a komi: ibada, tsafta, wanka, wanki, hammu, alola, duk ga sunan.
Har ma wanke mota.
Ta wannan ka wanke mota.
Da dabbobi.
Ga sunan duk abubuwa waɗannan. To duk akwai waɗannan. Sannan bayan haka nan akwai amfanin da shi ruwan yake ma dukkan halittu, hatta mu ƙasan, hatta tsandaurin ƙasan, ruwan da yake ɗan da yake tasowa. Za mu zo mu yi magana yanda Allah yake yin ruwa. Za mu zo don in mun zo nakan so in raka bari sai mun zo gaban, saboda akwai wanda wai suke ganin ma kamar wai dan me za a ce ma wai ruwa daga ƙasa yake tashi ya je sama ya sauko?
Ya dawo ƙasa.
Eh, bayan Allah ya ce mina sama'i ne, daga sama ne, kaza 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 kaza. To ai da sauran al'amari ai za mu zo mu gane to ya in tashin yake tattaya yake tashin, kuma mene hikima haka? Dan Allah kuma na sai da hikima.
Nan gaskiya ne.
Idan kuma ka ce bai tashi, kullum daga sama ne kawai yake saukowa, to me yasa har yanzu kuma ƙasan ma kashi 29 ba a cike ta ba kawai gaba ɗaya? Samu ɗakin nan, duk girman ɗakin nan, ka ce kullum ruwa kake zuba mishi duk shekara, kuma ruwan ba zai je ko ina ba. Sa shekara 5 ka gani.
Wane mutum?
Ne, ba shi kenan duk ya cike ba?
Zai cike tab.
To, saboda haka akwai hikimomi na wannan. Za mu zo inda ilimin gabashin duniya da ilimin yammacin duniya, da yadda suka fahimci yadda ruwa ke faruwa, da yadda ake samun ruwan, da yadda Allah yake saukar da ruwan cikin ikonsa.
To kenan
Da kuma ayoyin Alkur'ani da za mu kawo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan, insha Allah.
To kenan kwanakin baya Allah shiga malam. Na'am. Akwai kwanakin baya wasu masana masu irin sanin ƙasa suke cewa za akwai lokutan da ake ganin ruwan sha zai yi kaɗan a duniya. To kaga wannan kuma wani abu ne wanda kila ba su riski wannan ilimin ba, ko kuma suna da nasu tunanin. Ko ka ji wannan magana?
Hasashe ne, kuma hasashe wani lokaci kan tabbata, wani lokaci bai tabbata. A'a, wannan ruwan da kake cewa, ruwan da muke ta magana, ai akwai ruwan da na sha su suka ce. To akwai ruwan da baya shawuwa, ruwan gishiri. Duk na teku ruwan gishiri ne.
Na teku. To shi ok, haka ne ƙwarai.
Milhun ujajin wa azbun furatun, akwai ayan Alkur'ani ai wannan.
Musulunci ya zo da
Eh, za mu zo, in muka zo bayanin ruwan za mu zo da ma bambancin ruwayen da na ƙorama da na kogi da na teku, duk za mu zo mu ga.
Me bambancin ƙorama, teku da gulbi da tafki, kududdufi.
Za mu zo a wannan lokacin. Har ma za mu faɗi In tafki ne ga irin abin da ake samu, in kogi ne ga irin abin da ake samu, idan teku ne ga irin abin da akan samu a wurin. Za mu zo mu bambance wannan lokacin da muka zo magana akan ruwaye. Insha Allah.
Na'am malam. Na'am. Yanzu malam, bayan bayanin da kai na fashewa duniya da inda muka zo da inda aka samu continents. Za a ɗauki yanzu mu samu damar ɗaukar kowace continent, saboda akwai yanayi daban-daban a kowace continent. Ko akwai dalili ko akwai wani abu da Ƙur'ani ya zo da shi na yanayin haka, sai ga wasu wani wuri rana, wani wuri sanyi, wani wuri zafi.
To, shi ma in mun zo bayyana ƙasashe za mu zo mu yi wannan. Amma ka sani a ƙasashen ɓangaren Asiya da kuma wasu daga cikin ƙasashe na Afirka suna daga cikin inda suka fi zafi.
Eh, har Australia ma.
Yawa.
Na'am.
Yau suna daga cikin inda suka fi zafi, tropical areas. Ai ma masu bincike ilimin geography da binciken yanayi har suna ganin cewa ma a Afirka ne aka fi samun inda ya fi ko'ina zafi a duniya, akwai a wata ƙasa. Amma yanzu ba zan faɗi ƙasan ba. Sai nan gaba za mu faɗa.
Sai nan gaba.
Har adadin zafin da ake samu a wurin zan faɗa insha Allah nan gaba.
A duniya ko ina ya
Eh, ya fi ko ina zafi a bincikensu. Malaman kimiyya na shari'a na musulunci da malaman kimiyya na ƙasashen Turai sun faɗi wannan. Har da adadin zafin ma. Za mu zo zan faɗa insha Allah nan gaba in mun zo a irin wannan yanayi ɗin.
To a yanayin ƙasashe da ake a musulunce, kaga kai magana cewa akwai Asiya. Asiya da inda ƙasashen Makka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Sai ka riƙa jin ana cewa Gabas ta Tsakiya kuma ana magana Asiya. Me ya kawo Gabas ta Tsakiya? Na san mai sauraro zai so ya san wannan.
Geographical elucidations ne waɗannan. Fassara ne na masu ilimin geography. Abin da yasa ake waɗannan don a gane sauƙin bayanan da ake yi.
To na gane.
Saboda haka mu ma ai muna da wannan. Za ka ji an ce muna da Central Africa. Afirka ta Tsakiya.
Ta tsakiya, ƙwarai da
To in ko kana kallon ƙwallon sai ka ce to ina ne tsakiyar? Domin ƙwallon a cure ce. To amma ana yi ne wannan wanda yake in mun faɗi haka shikenan mu gane. Ai ka san na taɓa gaya maka cewa da aka yi cewa ma yammacin duniya da gabashin duniya, in aka yi nutsa a ilimin geography sosai sai ya gane ma to in ka ce gabas ɗin ma ai ba gabas ɗin Eh, in ka ce yamma ma ba yamman ba ne.
Ba gabas.
A wannan an yi ne ya zamo an samu consensus of language convention and usage. Wato duniya ta haɗu, harshe ya haɗu da ya riƙa faɗin wuri kaza da kaza don kowa ya gane wannan.
To akwai inda musulunci ko addini ya ba da sanin cewa duniya akwai inda kamar santa ta duniya take, tunda yanzu ka mun yi bayani ɗazu, malam ka yi bayani cewa duniya ita kamar ƙwallo, kamar cibiya haka inda yake santa, tunda nan akwai arewaci, akwai gabaci, akwai
Eh, to in ka zo ka ɗauki ƙwallo, ina ne tsakiyar ƙwallon?
Ya danganta ga inda ka biyo.
Aha! To shi ba haka wannan ilimin shi ma. Ya danganta da inda ka biyo.
Gabas ka sama ne ko ta
Inda a tsakiya ne na yanayin wuri. To in ka ɗauki ƙwallo sai ka nuna min, to nuna min tsakiyar ƙwallon.
Ya danganta ga inda kake kallonta.
Aha. Saboda haka shi ma duk yadda ake kallo ne.
Haka.
Yawa, in dai tsakiya a yanayin wuri ne, to sai dai yadda ka kalla. Saboda haka inda ka kalla yana iya zama tsakiya.
Da wasu sukan ce kamar Ɗakin Ka'aba ana ganin wasu koko babu wani.
Eh, wasu suka riƙa cewa haka nan.
Na'am, malam.
To amma ai shine nake ce maka, ɗauki ɗakin Ka'aba.
Haka.
Samu ƙwallo babba ka ɗora shi. To ka ɗaura a tsakiyar ƙwallon ne ko kuwa ina ka ɗora? Ka ɗan samu hoton Ka'aba. Ɗan ƙarami haka, ka samu ƙwallo babba sai ka ɗan ɗora a wani wuri. A tsakiyar ƙwallon ka ɗora ko a ina ne? Saboda haka sai inda ka fassara.
Sai inda ka fassara.
Tunda dai duniyan tana kaman ƙwallo ce.
Haka ne.
Ka san dama can baya mun magana, mun fi ba da la'akari da cewa tana kaman ƙwallon.
Ƙwallo, gaskiya ne.
Dan yafi, amma muna cewa akwai wanda suke ganin suna da shape ne irin shakrun baidawi, kaman wato shape ɗin kwai. Kaga kwai ai shi ba curarre ne gaba ɗaya ba.
Ƙwarai, yana da ɗan ƙeya-ƙeya haka.
Yawa, to amma wasu kuma suna ganin kaman ƙwallo, to mun fi ɗaukanta a kaman ƙwallon.
Na'am.
Saboda haka bayan da zaka ce ga tsakiyar duniya. Duk da za a iya fa in kama ce Najeriya tana tsakiyar duniya, sai ta iya zama tsakiyar duniya. To amma akwai wasu lines, imaginary lines da aka yi a jikin ƙwallon. To waɗannan suke nuna irin su Northern Hemisphere, Southern Hemisphere. ina ne, ina ne, Waɗannan lines ɗin da aka yi.
Yawwa, dama ina da son in zo.
Shi ma duka dan bayani ya sauƙi ne.
To akwai abin da da
To ka iya samun ƙasan da take tsakiya.
Sai kuma ta dawo farko.
Eh, tsakiyar ƙwallon. Misali, a yanda aka zana ɗin nan.
To Allah shiga ta malam.
Sannan ka iya samun wata tana ƙasa da tsakiyar, wata tana sama da tsakiyar.
Na'am.
Haka duk waɗannan kashe-kashen suke.
To mukan yi da muna yara sai a ce ai bayan duniya ko bangon duniya. Duniya ina ne ƙarshen duniya? Me ƙarshe bayan garuruwan nan me? A musulunce me akwai bayani akan wannan?
Shi ma shi ne duk haka ake faɗi. Akwai na almara ma da bangon duniya ma, har bangon duniya ma bangon yana da taushi gashi dogo. Duka wannan magana ce, babu wani bango da zaka ce ga wani bango ne na duniya Ko iyaka.
To ita duniyar nan tana da iyaka? Tunda in ka ce ƙwallo da garuruwan nan, in ka kalli map kawai za ka ga ruwa ne ya tafi.
Tana da iyaka.
Tana da iyaka?
Eh, iyakan inda take.
Ina ne iyakarta?
Ƙwallon. Shine inda take nan, inda take a curan nan. A za mu zo nan gaba mu ga duk bayan abin da yake bayan kowace irin halitta na planets ɗin menene? Sararin subhana ne kawai.
An dai dawo kuma.
Eh, sararin subhana ne kawai.
Idan wannan duniya
Da yanzu misali duniyar ƙasa ai ba tana haɗe da duniyar Mars ba ne.
Akwai
Ko Jupiter misali.
Gaskiya ne.
Saboda haka kowanne suna wuri daban ne inda suke. Saboda haka kasancewa suna wuri daban-daban.
Na'am.
Abin da yake tsakankani ba wani abu ne kawai, sararin subhana ne.
Na'am. To alhamdulillah, Allah shiga ta malam. Ina ganin lokaci yana hararan mu, saboda bisa dukkan alamu za mu dasa aya wannan shiri a inda malam yake mana dogon bayani akan ita kanta duniyar da muke ciki. Malam dai ya yi bayani akan nahiyoyin da suke a duniya kuma da bayanan da suke ci, musamman ma ya ɗauki teku, mun ɗan fara tattaɓa akan abubuwan da suke ya shafi ruwa a duniya. A wannan lokaci ne za mu ce malam muna godiya ƙwarai da gaske, ganin dama da aka samu da kuma tambayoyi da zan ce idan akwai sai a tare mu a shiri na gaba. Lambar da za a iya tuntuɓar mu ita ce 07089995500. A madadin Malam Dr. Alƙali Lawal Sule Abdullahi, wanda alƙali ne na lardin kotu da ke, zan ce Makere ne ma alga ta malam, ko in ce Kakuri Kaduna.
Ko Zaria ko ina ne ma duk dai, amma Zaria ma ai tafi, tunda Zaria shi ne garinmu. Wannan ko aiki wani lokaci na iya bari shi, na iya ma canza ni daga wurin da sauransu.
To Alƙali Dr. Lawal Sule Zaria.
Zaria. To
Da shi jami'in da ya ɗauki wannan shirya, wato Abubakar Karaye da Alhassan Ɗan Kurmi, ne na ku Abba Zai nake mana fatan alheri, sai kuma sati na sama idan Allah ya kai mu.